Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da a ciki muke ci gaba da karanta littafin Ba Raba Hanta da Jini, wanda Jamila Ibrahim na Bature, matar Aminu Ibrahim Yar Gaya, ta wallafa. Kuma idan masu aro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka jina na Safiya tana ba mu labarin cewa bayan da muka ƙare namu karatun, Baba da Daɗi suka yi ta shawarwari a kan ni da Sakina. Babana ya ce kawai a aurar da mu, tun da kowace an gama maganarta, duk wacce take son karatu to su daidaita da mijinta, in ya bata sai ta yi. Ta ce yan watanni kaɗan ya Yusuf ya kammala da abin da ya kai shi Ingila, ya dawo gida. Shi Ahmad Usman wanda Sakina za ta aura ɗan yayan Gwaggo Amarya ne. In ba ku manta ba, Gwaggo Amarya ƙanwar abokin Daɗi ce. Ya Yusuf dai ya sami aiki a wani banki a Kaduna, ko dai sa'a ce da shi ko kuma yana da ɗaurin gindi ne, ban sani ba. Yana zaune ne a Kaduna, amma duk ƙarshen mako yana tare da mu a Kano. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. To dama dai iyayenmu suna ta shirin su a hankali, don haka babu ɓata lokaci aka yanke sati 3 kacal a ɗaura mana aure, bayan nan da sati 2 a yi biki. Shi ma sati 2 abin da yasa aka ɗora shi, an ba iyayenmu mata dama ne su yi shirinsu sosai. Ranar wata Juma'a bayan an sauko masallaci, dubban mutane suka shaida ɗauran auren. Mutane sun halarta, sun zo daga garuruwa daban-daban. Tun ana saura sati ɗaya aka ba da sanarwa a gidajen talabijin na Kano, Kaduna, Jigawa, Katsina da kuma gidajen rediyo. Alhamdulillahi, maza sun gama nasu, saura biki. Karfe 8 na dare aka shirya mana haɗaɗɗiyar dinner, angwaye da amare, daga abokan ango sai ƙawayen amare, su ɗin ma sai wanda aka bawa kati. Manyan abokan angwaye suka buɗe taro da addu'a, suka yi jawaban godiya ga duk wanda ya halarci taron, suka kuma yi addu'a da fatan alheri ga angwaye da amare. Hakanan manyan ƙawaye su ma suka ɗanyi nasa jawabin da godiyar, sannan angwaye suka ‘yar takaitacciyar godiya da fatan alheri ga abokansu da ba su yi aure ba, Allah ya ba su ikon yi. Bayan nan aka fara cin abinci, mu da angwaye muka ciyar da junanmu. Masu ɗaukar hoto ko ta ina flashing kake gani wal wal, ga masu bidiyo nan suna ta nasu aikin. A wannan lokacin kuwa mun caɓa adonmu cikin tsadaddan lesukanmu iri ɗaya, kala ce kawai ta bambanta. Nawa blue da fari, na Sakina green da fari, tare da fararen gwagwaronmu. Takalmanmu kawai abin kallo ne. Mun fai kyau, mun yi kyau har mun gaji. Ba da labarin irin kyan da muka yi, kawai sai wanda ya gan mu. Allah da ya ƙara wa auren albarka, amin. Angwaye ma abin ba a cewa komai sai hamdala, saboda ɓata lokaci da aka yi ba a fara da wuri ba, don haka sai bayan 11 aka tashi. Angona ya ɗauke ni ni kaɗai a motar shi, na ce, "Yaya, waye na za mu ne?" Sai ya ce mun, "Dawai na yi zaton tare kike da mijinki." To ban sake magana ba, na ja bakina na yi shiru. Muka yi kwana, muka sake kwana, sai muka shiga cikin harabar wani otel. Bayan da muka yi fakin, ya buɗe ƙofa ya fito, ya zaga ta wajena ya buɗe mun. Ban ce komai ba sai na bishi. Ya sa makulli ya buɗe ɗakin da ya riga ya kama. Muka shiga, ya rufe ƙofa ya shige ciki kamar gidan shi. Ni dai na yi tsayuwata a falon ina tunanin me ya yake nufi haka. "Safiya," ya kira ni daga ciki. Na yi Masa shiru, ban amsa ba. A karo na biyu da ya kira ni, sai ya fito. Tuni ya rage hular kan shi kamar yana cikin ɗakin shi. Ya tsaya gabana yana min magana, "Safiya." Na ki dubansa, ba fuska. Bai kula ba, sai kama min hannu yana cewa, "Menene? Me yasa zaki min haka? Ke ɗin fa yau mallaki na ce, kin tuna? In ke kika ce min in jira wannan ranar." Ba ma ya buƙatar ya ji ta bakina, sai kawai ya ce min, "Mu shiga daga ciki, a nan fa za mu kwana." Na yi har da idanu na ce, "Kai yaya, me yasa? Ka zo mu tafi gida." Ya ce, "To menene laifi in mun kwana a nan? Ai babu mai neman ki, tunda an san muna tare. Ki tuna fa irin alkawarin da kika yi min, in har aka ɗaura mana aure babu abin da ba za ki yi min ba. Ashe zance ne ba da gaske kike ba?" Na ce, "Mu tafi gida yaya, ba zan kwana a nan ba, ba zan iya kwana a nan ba, gobe kuma mu tafi gida. Ha ba zan iya ba yaya, kunya nake ji." Sai tsaya yana kallo na. Na dube shi a sanye na ce, "Yanzu kai ba za ka iya yin haƙurin sati ukun ba? Shi kenan yaya, in ka matsu ba za ka iya haƙuri ba, mu kwanan. Ni ɗin yau mallakin ka ce, zan yi maka duk abin da kake so, amma wallahi wallahi gobe ba zan je gida ba. Daga nan mu wuce Kaduna, shi kenan na zo gare ka, a biyo mu da kayanmu. Biki kuma ba na so, ba na yi, don ban ga amfaninsa ba. Ba dai iyaka a yi ta zagin mu cewa mun kasa haƙuri a yi mana buki ba." Sai daga kai ya dubi fuskata kamar zan yi kuka, sai ya ce min, "A kuka zaki ne?" Na girgiza kai na ce masa, "Ni ba kuka zan yi ba." Kash, na rusa masa tsari. A san shi a yadda yake so a ce ra'ayinmu iri ɗaya ne. "To ki zo mu zauna mu huta, an jima sai mu tafi gidan." Sai na ɗaga hannuna na dubi ɗan ƙaramin agogon da ke ɗaure a hannuna, 12 da kwata. Na ce, "Yaya, 12 fa ta wuce, yaushe kake nufin mu tafi?" Bai sake dai yin magana ba, ya tsaya ya ƙare min kallo, muka kalli juna ido cikin ido, sai girgiza kai don ba haka yake son ganin fuskata ba. Ya shiga ya ɗauko hularsa da agogonsa da majakar da ya ajiye, ya dube ni, "To mu je ko?" Mun isa gida ƙarfe 1 saura kaɗan. Dama tun da muka iso bai sake min magana ba har muka shiga gida. Na dube shi na ce, "Ya, sai da safe." Ko kallo na bai yi ba bare ya amsa ni. Na san dai na yi laifi tunda na ɓata masa tsari. Na sa kai cikin gida ƙarfe 1:03 na dare, fitila a kunne a ɗakin. Na ce, "A'a, Sakina, baki bacci ba?" Ta baje hotunan angon nata tana ta kallo. Ta ɗago ta dube ni tana dariya ta ce, "Aha, amarya ta ango, yau dai kin sha ƙamshi. Na yi zaton ko sai da safe, antinmu kenan ta yayanmu." Ni ma ina dariya na ce, "Ha ba dai ƙanwata, ke ba kya min faɗa ba, don dai ba ni da kunya da safe in shigo gidan nan?" Muna ta dariya ta ce, "Eh mana, ai ba laifi kika yi ba." Na ce, "Dan Allah ki daina wannan magana, ke me yasa baki bi naki mijin kika kwana ba? To tsaya dai, yanzu daga ina kuke, ina kuka je?" Muna ta dariya na ce, "Iye, ji min yarinya maras kunya, kina tambayar matar yayanki ina suka je da yayanki, to an ƙi a gaya miki. Mace da miji a tambaye ta irin wannan tambaya?" Sakina tana dariya ta ce, "Ai lalle anti Ummi, gashi nan har kin fara kyallin goshi." Na ce, "Iye Sakina, sharrin da zaki mun kenan." Muna ta dariya Sakina ta ce, "Ke nima fa ban daɗe da shigowa ba, ban fi minti 15."
Na ce, "Ina zuwa, Sakina." Na cire kayana, na ɗaura zanen atamfa, na shiga ban ɗaki. Ba na fito na ce, "Ke Sakina, wannan yayan naki ko zai iya haƙuri ya banni a yi bikin nan? Wannan irin nuna maita a fili haka?" Muka kwashe da dariya. Ke ma haka naki angon yake, Sakina?" Ta ce min, "Me zai kai ki ki ji sirrin ƙanwarki? Mijina ai suriki ne a wajen ku." Muna ta dariya, Sakina ta ce, "Dubi fuskata, Anti Ummi, duk kwalliyan nan da muka sha duk ya goge min ita." Na ce, "Kamar yaya ya goge miki ita?" Sakina ta ce, "To ki gane mana, komai sai na yi miki filla-filla." Dariya dai muka yi ta yi, cikina har ya so mu amsawa. To nan dai muka zauna tsawon dare muna ba wa junanmu labari. Washe garin ɗaurin aure a gidan Yaya Abubakar ya haɗa mana launching party. Daɗi a wurin Anti Jamila, wai ita a dole ita ce uwar biki. Mata ne zalla, ƙawayenmu da iyayenmu. Yau Lahadi, kwana 2 da ɗaurin aurenmu, rabona da ganin ya Yusuf tun ranar Juma'a. Yau kuma zai koma Kaduna, in bai tafi yau ba, to gobe da sassafe zai tafi. Ko ‘yan wayan nan bai yi mun ba, bai neme ni ba, ko irin ‘yan wasiƙar da yake mun bai yi mun ba. Ya kenan fushi yake da ni? Na tambayi kaina, ina kuma son in gan shi, ina son jin muryar shi. Bayan la'asar na shiga na yi sabon wanka, kwalliya na yi sosai don kuwa na ɓata lokaci na wajen ƙalele kai. Na koma wajen zaɓen kayan da zan sa don dai in burge shi. Na gama shiri na tsaf, na yi kamar in kira shi, sai kuma na canja shawara. Can na jiyo muryar Nasir, na yi kiransa na tambaye shi, "Ya Yusuf na nan?" Ya ce mun, "Eh, na ga dai motar sana nan, kuma ƙofar wajen shi a buɗe, ban sani ba ko yana ciki ko ya fita." Na fesa turare, na yi sa'a babu kowa a babban falo. Na sa kai zuwa wajen angon nawa, sai na yi karo da Sakina ta fito daga gidan Anti Jamila. Ta dube ni ta yi min tsokana, "Kai kai kai, feshi irin wannan kwalliya haka, ko dai mu je ne in yi rakiya daga nan in yo kwas?" Na ce, "Ke a'a, kwas ko dai leƙen asiri, ni bara in je in yi mishi Allah ya kiyaye hanya." Muka yi ta dariya na wuce, na yi ta sallama ban ji motsin shi ba, na sa kai cikin ɗakin. Ban taɓa sanin cikin ɗakin yaya yake ba don iyakacin mu falo. Gado ne kawai a ɗakin da madubi a gefen gadon da Alkur'ani mai girma da wata 'yar ƙaramar divider. Ɗakin ya yi sanyi sosai saboda AC da take a kunne. Yana kwance yana bacci. Na ɗan tsaya daga bakin ƙofa. Na ce, "Au, ashe ma yayan bacci yake." Jin magana ta sai ya buɗe ido. Ya ce, "Kin san kuwa mafarki nake yi da ke?" Na ɗayin murmushi na ce, "Mafarki na yaya, me ka gane ina yi?" Shi ma ya murmushi ya ce min, "Bashi kawai. To ki shigo mana." Na ɗan shigo kaɗan, na jingina da bango na harɗa hannayena. Shi kam yana daga kwance yake kallo na tun daga sama har ƙasa. Na ce, "Yaya baka nema na, yaya ko ‘yan wayan nan baka neme ni ba, kaina a ƙasa. Shine na ce, to bara na zo in gaya da kai." Yana murmushi ya ce, "Ki ce dai kawai kin zo ki tsokane ni, ke fi kika ce in ƙyale ki har sai an yi biki. Yau fa zan tafi Kaduna, komai dare kuwa. Yanzu ma kwantawa na in ɗan yi bacci kaɗan in tashi in tafi. Kuma in na tafi ba zan zo ba har sai lokacin biki. Ba haka kika ce ba? Dokar da kika sa mana nake bi." Sai na buɗe baki cikin shagwaba na ce, "La la la, Yaya, horon da za ka yi mun kenan in daina ganin ka har sai nan da kwana 19 ko 18? Horon ya yi yawa yaya, a yi haƙuri a sassauta. Yusuf ya lallausan murmushi ya ce mun, kada ki wani damu, ai kullum zan kira ki a waya. Na ce, waya yaya, waya fa ka ce. Sai ya tashi daga kwancen ya zauna bakin gado, ya miƙo min hannayen shi kamar mai shirin ɗaukar bebi. Sai ya ce, zo nan Safiya, wai ina za ki ne? Saurin me kike ne? Ya ce, na gane magariba ta kusa. Ya ce mun, kin gani ko? Kin shagaltar da ni, tafiya ce fa a gabana. Ya miƙe. Na ce, ina za ka yaya? Ka haƙura ka yi sammako gobe. Ya ce, to in na bari za ki zo ki min hira da dare? Ban amsa shi ba, ina ƙoƙarin fita sai ya tare min ƙofa. Na ce, haba dai yaya. Ya ce, ke ni fa ba na son yayan nan, ki kira ni da Yusuf ɗina. Ya ce, amma ai ka san ba zan iya ba. Ya ce, to mu kwana a haka. Tun farkon kulluwar soyayyarmu na kasa iya kiran sunan shi a gaban shi, sai dai in ya matsa mun nakan ce masa manaja, in ko ya haɗe cikin kayan banki in ce masa baturen banki. Kai da na gani yasa bai ƙi lalace a haka ba, sai na ce, ya haƙuri in wuce mana. Ya ce min, ke ni fa ba yayanki ba ne. Na ce, to shi kenan, ni ma daga yau ba ƙanwarka ba ce. Yana dariya ya ce, dama ni ba yayanki ba ne tun shekaran jiya. Na kai jiki zan wuce ta 'yan hanyar da na ga ya ban mun. Yana dariya yana cewa, na Safiya matar manaja. To ana dai ta shirye-shiryen biki, gaskiya daɗi ya yi mana ƙoƙari, naira kam ta yi ranarta. Kayan gadajenmu da su divider set bibbiyu duk na waje, hatta kujerunmu su ma set bibbiyu duk na waje. Ranar da aka kawo su haka aka dinga shigowa da su ƙunshi-ƙunshi, aka dinga lode su, yara suka dinga munna suna cewa kayan su Anti Ummi da Anti Sakina ne. Me ko za mu ce da iyayenmu? Allah dai ya ba mu ikon yi musu addu'a, amin. To masu aro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Muna maraba da sharhi, shawarwari ko ra'ayoyinku a dandalinmu. Kamun zuwan shiri na gaban nake cewa assalamu alaikum.